Waye isa ya tashi wannan kashin? Malam, wahiyar ramim, ga kashi ya diddige ya zama ƙasa, saura a jibu zanabu kurum. Aka ɗauko aka shi Ubayyi ɗan Halab ya kawo manzo Allah, ya ce a gaya wa manzo Allah yana cewa wai za a tashi alkiyama. Ya ɗauko wannan gundugulin na ƙugun ɗan adam wanda ya diddige a makabarta, wai a nuna wa shugaba man yuhyil izama, wa zai raya irin wa'annan kasusuwan wahiyar ramim sun zama haka. To kaga sai Allah ya ce a ai ba rigima a nan. Qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Ba gama rigima ba. An yi abinda malaman balaga suke cewa alqaulu bil mujab. Qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Nan an lazumta masa hujja ne, dole ibawa kansa gaskiya, ibawa kansa cewa maganar Allah ita ce gaskiya. Yana challenging cewa wai Allah waye zai iya raya kashi ya zama haka? Allah ya ce ka gaya masa ya Rasulallah, sarkin da yi shi sanda ba shi ma gaba ɗaya ne, dawo da shi ne zai wahala? Sai ya ce tun da aka yi wannan tambaya yana ƙara bayani ma, huwa allazi yabda'ul khalqa summa yu'iduhu. Sai ce wa huwa ahwanu alayhi. Ba ni ne halitta ba, in na kashe su sai in dawo da su. Allah ya ce to tun da na yi su na dawo da su, to dawo da su ɗin ma huwa ahwanu alayhi, ya fi min sauƙi ma, in ji Allah. Ya fi sauƙi wallahi, tun da da can babu ɗigonka ba alamarka, daga duniyar babu ice fito duniyar akwai, ko ba haka ba? Yanzu shekara 100 da ta wuce ina muke a nan? Ina alamunmu? Waye san mu? Amma sai ice na yadda ku fito duniya, muka fito. To kuma yanzu mun mutu, dawo da mu ne zai fi wahala? Eh, ya ce dawo da kuma ya fi sauƙi. To idan yana ta zantuttukan sa ne tsakaninmu da shi, amma yana zance da annabi wallahi ba ruwansa. In zai yi magana annabi za ku gane ko ba za ku gane ba, ba ruwansa wallahi, ba ruwansa. Sai dai ku yi ta abin da za ku yi, ku yi ta yin abin da za ku yi, ku lissafa wannan, ku yi wannan magana, ku yi, saboda shi lamarin Allah ne, lamarin Allah ne. Tsiran Allah da aminci sabbata a gare shi. Shi lamarin Allah ne shugaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa waɗanda suka zauna da shi duk karance-karancen nan fa da ake ana fata gamuwa da abubuwa fa iri-iri mala. Ce ga ƙa'ida kaza, ga ƙa'ida kaza, amma shi Ubangiji ya ƙaddara rayuwarsa duk sakan ɗayan da zai harba a cikin rayuwarsa akwai wata muradin Allah a cikin wannan sakan ɗayan. Wannan shekara 63 da yi ya nuna wa mutane cewa wannan shekarun fa yana kallon su, yana kuma kallon su. Ko me zai je idawo, ina kallon sa. Bisa za ka ga abubuwa iri-iri, sai an taho rimi-rimi akan wata ka'ida. Malam dan Allah ya nuna izzarsa ya ce walillahi walillahi izzatu wa lirasulihi. An zo muna karatun Muwaɗɗa, to gashi ka'ida Imamu Malik ya kafa fiqhu cewa ana haɗa sallah a yi azahar da la'asar a lokaci ɗaya, a yi magariba da isha a lokaci ɗaya. Amma don wani dalili? Don dalilai biyu, ko tafiya ko ruwan sama. Ko? Yanzu idan ana maka ruwa ai sai a haɗa sallah ko? Ko kuma kuna tafiya tafiya.